إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، yan uwana musulmi masu kallona da saurare na a daidai wannan lokaci, ina muku sallama da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka alƙawaranta a ina ji ko ɗazu ko ɗin jiya ne, kan cewa za mu fara gabatar da karatun littafin Wasiqatul Ikhwan na babban malami a Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullahu ta'ala a wannan shafi namu ta wannan shafi namu mai albarka, kamar yadda muka alƙawaranta ma juna. So in Allah ya yarda yanzu kai tsaye wannan shine darasi na ɗaya. Masu kallonmu da sauraron mu, za mu so ku ringa sharing ɗin wannan karatuka a duk lokacin da za a yi, saboda na farko a raya shafin, saboda kun ga sabon shafi ne. Wancan shafin namu wanda suka saba bin mu ta Bin Alkasim, za ku ga cewa an ɗan samu matsala wanda ya sa muka dawo dole mu raya wannan shafin, saboda ya zamana muna da shafi guda biyu wanda zai taimaka wajen isar da saƙon Allah kafin wancan ɗin a ce ya dawo daidai. Mutane yana da kyau su yi sharing, a yi share, a yi share, ya zama mutane sun amfana, kuma shafin ya ƙara wato ɗagawa ya kai zuwa matakin da ya kamata kowa zai amfana da shi cikin al'ummar musulmi. Insha Allahu ta'ala wannan shine darasi na ɗaya, kuma kamar yadda muka faɗa an ba da namba ga dukkan wanda za su bi program ɗin ta WhatsApp suna so su samu audio ɗin shi. Mun ba da namba da wanda zai samu audio ɗin na WhatsApp. Sannan kuma bayan haka akwai Telegram, shi ma an sa link a shafin. Idan kai bakon saurare ne, za ka iya hawa shafin da kyau, za ka ga link na Telegram wanda za ka yi link a account ɗinka ka shiga ciki. Sannan akwai ta WhatsApp wanda shi ma nan ma an saki link wanda za ka iya shiga kai tsaye, wanda za ka iya samun wato ainihin asalin karatun baki ɗaya insha Allahu ta'ala. To yanzu in Allah ya yarda karatu zai fara. Karatu zai fara insha Allahu ba da jimawa ba yanzun nan, darasi na ɗaya cikin wannan littafi ta Wasiqatul Ikhwan na babban malami a Sheikh Usman bin Fodiyo. A kwanakin baya mun yi karatun littafin Nurul Albab. Mun kammala wannan karatu da ikon Allah tun min gilafi ila gilaf, kuma mun saka a WhatsApp a wannan tsohon shafi namu ta Bin Alqasim. To yanzu za mu ɗora da shi wannan ɗin, shi ma za mu yi shi in Allah da tun daga farko har zuwa ƙarshe. To muna fata iya gudunmawar da za ka iya ka tura ka kai sharing ɗin saƙon, saboda 'yan uwa da abokan arziki wanda ba su san da wannan sabon shafi namu ba su san da shi, saboda mutane da dama suna kokawa kan rashin ganin karatuttukan masu tsohon shafi saboda restriction na Facebook da suka yi saboda wasu dalilai. To yanzu idan ka sharing nashi, wani da ya saba bibiyan karatun mu in ya gani, to ka taimaka mashi mafi hanya mafi sauƙi wajen zaƙulo hanyar da zai iya samun karatukan mu. Alhamdulillah. In Allah ya yarda yanzu Allah ya yarda karatu zai wakana. Ina so a yi ɗan afuwa kaɗan saboda ina son komai ya tafi daidai kafin in fara.
To, Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Mala ya fara da wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Salati ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. Salati ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da kuma sahabbansa. Sai ce wa azwajihi, da kuma wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa zurriyatihi, da kuma zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sallama taslima. Qala al-faqiru al-muttarru li rahmati rabbih. Wannan dai mabukacin nan wanda yake mai wato ainihin buƙata, bai wa tsananin buƙata zuwa ga rahamar ubangijinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talakai, wassalatu wassalamu ala khairil mursalina. Aminci, salati da wato ainihin aminci ya tabbata zuwa ga mafi alherin manzanni. Malam sai ke cewa amma ba'adu, bayan haka, fa haza wasiqatul ikhwan li tabyin dalilati wujub ittiba'il kitabi was sunnah. Wannan ita ce littafin wasiqatul ikhwan wanda yake zai bayyana dalilai na wajabcin bin littafin Allah da sunnan Annabi. Saboda kun san shehu abin da ya rayu akai kenan domin ya dora mutane akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya rubuta littafi mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah. Wannan littafi sananne ne wanda yake mashhurin littafi na Shehu Uthman bin Fodiyo. Shehu ya garar da rayuwarsa wajen yada sunnar Annabi da ruguje duk wata bid'a a wannan ƙasa tamu ta Hausa. To akwai buƙatan a ɗebo littafan Shehu saboda yanayin da ruɗanin da mutane suka shiga ta babin farko. Mutane sun shiga ruɗanin cewa ma Shehu ɗan Fodiyo gani suke kaman yana tare da bidiyoyin da wasu sufaye suke yi. Shi yasa za ga suna yawan danganta kansu ga ɗan Fodiyo. Kabarin ɗan Fodiyo an maida shi muhalli na zuwa a raya bid'a. To kamata ya a fito da littafan nan na Shehu, mutane su gane haƙiƙanin wato ainihin waye Shehu Usman bin Fodiyo a fuskan karantarwarsa da jihadinsa. Fuska ta biyu kuma sai aka samu maƙiya Allah subhanahu wata'ala suka fito da makirci don alaƙanta ta'addanci zuwa ga jihadin ɗan Fodiyo, wajen alaƙanta fulanin da suke yin ta'addanci a yau sai su ce ai suna da alaƙa da ɗan Fodiyo. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce yanzu mun fito da shi muna yaɗawa. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta na jihadi na ɗan Fodiyo da wasu jawabai da ya yi da turanci. Shi ma idan mun zo kan wannan matakin Allah yarda za mu ɗauko na turancin, za mu zo shi ma mu haska ma jama'a idan buƙatuwar haka ta kama. To a wannan malam yake cewa wal ijma, da kuma ijma'i. Ijma'i shine abin da malamai suka haɗu a kai suka yi ijma'i akai wajen fitar da halaccin abu da kuma haramcinsa ta ƙarƙashin fitar da dalilai cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa dalilin ijtinabil bid'a, da kuma dalili wajen nisantan bid'a, liman yaddinu bidinil islam, ga wanda yake addini da addinin musulunci, wa dalilul kufri man ankara zalika, da kuma dalili na kafircewan wanda ya inkarin littafin Allah da sunnan Annabi. Da haka duk mutumin da ya yi inkarin bin littafin Allah da sunnan Annabi, to wannan yana tabbatar da kafircinsa. Sai ce wa in yaddinu bidinil islam, ko da kuwa yana addini da addinin musulunci, amma in yana inkarin karantarwan Annabi, to wannan inkarin yana iya bayuwa zuwa ga yarda ba addinin musulunci. To a wannan babin shine malam zai kawo dalili, sai ya ce wa dalilu ala wujubil kitabi qala Allah ta'ala. Dalili akan wajabcin bin Qur'ani shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Allah ya ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi mubarakun, wanda yake cike da albarka, fattabi'uhu, ku bi shi. To kun gani a cikin suratul an'am aya ta 155. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisin Annabi, tunda wannan aya ya tabbatar da cewa dole ne mu ba alqur'ani mai girma idan har wato addinin musulunci muke da gaske. Kuma sai ga hadisi Annabi ya ce qala sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inni taraktu fikum wa'azaini. Annabi ya ce na bar muku wa'azozi guda biyu.
Lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓacewa ba idan kun yi riko da wannan abubuwa guda biyu, wa'azi guda biyu, a nadiqun wa samitun. Wannan wa'azin guda biyu akwai nadiq mai magana, sannan samit, sannan wanda yake shiru. Kaga nadiq ala wazani fa'il kenan, nadiq samit shi ma ala wazani fa'il kenan, wanda yake yin shiru da wanda yake magana. Sai ke cewa fannadiqu, wannan wa'azin da yake magana, huwal qur'ani, shine alqur'ani mai girma. Domin kullun lailan wana hara ana karanta mana alqur'ani, ana cewa kaza halal ne, kaza haram ne, mu yi kaza za mu shiga aljanna, mu bar kaza saboda kare kai mu zuwa ga wuta. Sai ce wasamitu almautu. Idan an ce as-samitu, wacce take silent killer, ita ce mutuwa, wanda in ta tashi zuwa ba ta alert, ba ta sanarwa, ba ta ba da alama. Sannan idan ta tashi ɗauka, wato ainihin sai in ta ɗauka ake jin labari, wanda ita ce mutuwa. Annabi ya ce na ban muku ita dan ta riƙa muku wa'azi, dan ku riƙa tunawa da Ubangijinku, kowanne ya gyara halayyarsa. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa a cikin suratul Mulk, Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku, sai ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta, sai ce wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yake ce albarka ya tabbata ga wanda mulki ke hannunsa, wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, ba dan kuma sai dan ya jarabce ku ayyukum ahsanu amala, waye zai gyara aikin sa yayi abin da kyau zai kyauta masa, wanda zai yi abin da zai amfane shi bayan ya mutu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankalin cikin ku wanda ya san ya kamata shine wanda ya tsaya ya tsara kansa ya abin da ya dace akan abin da zai amfane shi bayan ya mutu. Wannan shine mai hankali. To shi yasa cewa kazalika tiba'us sunna, idan mutum ya riƙe wannan ba zai bace ba. Haka nan riko da sunnar Annabi yakan jawo zuwa ga kai mutum tudun mun tsira. Yace yajibu bil kitabi qala ta'ala, yana wajaba shi ma da littafin Allah da Allah ya madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ma atakumur rasulu, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ya ce me? Yace fakhuzuhu, ku riƙe shi hannu bibbiyu, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da Annabi ya ce ku bari ku bari. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya tabbatar masa sahabbansa yake cewa hal ballagtu, shin na isar da sako ko ban isar ba? Suka ce ya Rasulullahi ka isar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu wallahi babu wani abu na alheri wanda ya rage in sanan muku da shi wanda ban sanan muku da shi ba. Yace ba abin da ya rage sai da na gaya muku shi. Babu wani abu na sharri face sai da na hazzara ku, na ja hankulan ku don kowanne ya kiyaye kar ya fada cikin wannan sharrin. Annabi ya ce na isar da sako. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Qur'ani ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Allah ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai manzo ka isar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya Allah ya saukan maka da shi. Fa idan baka yi haka ba, Allah ya ce baka isar da sako ba. Idan da za a baka sako guda 100 ka isar da 99 cikin saƙon Allah, ka kasa isar da guda ɗaya, Allah ya ce fa ma ballagta risalata, wallahi 99 ba su yi amfani ba dan wannan ƙwaya ɗayar. Allah ya ce baka isar da sako ba. To shi yasa yake cewa wa ma nahakum anhu, abin da Annabi ya ce ka bari ka bari. Shi yasa za mu ji mai ahalari yana cewa wa yaqifa inda amrihi, sai ce me wa nahyihi, ya tsaya inda aka masa umarni, inda Annabi ya ce ka tsaya a wajen ka tsaya. Yanzu misali sallah an ce mai raka'a huɗu a azahar, azahar aka ce mai raka'a huɗu, la'asar aka ce mai raka'a huɗu, magariba aka ce mai raka'a uku, isha aka ce mai raka'a huɗu, asuba aka ce mai raka'a biyu. Wani ba zai zo ya ce shi ya gano cewa ƙara raka'a ɗaya ci gaba ne ba, ko kuma ƙara raka'a ɗaya za a iya samun lada sama da yadda mai raka'a huɗu zai ƙara. Wani ya zo ya ce a'a, raka'a biyun asuba ta yi kaɗan, a ƙara ɗaya ta zama uku, raka'a ɗaya na azahar ta yi kaɗan, a ƙara ɗaya ta zama biyar. Wani ma daga baya zo sai a ƙara biyu su zama shida. To idan aka yi haka ba a tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ba. Umarnin da Annabi ya inda ya ce ku tsaya ku tsaya, ba ku tsaya ba. Abin da ya hane ku ku ya ce ku bari ku bari. Domin taɓewa da hasara yana daga cikin taɓewa da hasara shine ƙoƙarin ƙetare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka muna jan hankalin mutane a wannan babin, mutane su kiyayi faɗawa gonar da Allah subhanahu wata'ala baya so su faɗa, shine gonar bid'a.
Wa fil hadisi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, ina horon ku da ku bi sunnata wa sunnatul khulafa min ba'di. Annabi ya ce da sunnonin kalifofi na wanda za su zo bayana. Kalifofin nan kowa ya san su, shahararru ne cikin sahabban Annabi wanda suka shahara da falala da kuma nagarta. Su ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Wayannan su ne kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wucewarsa. Annabi ya ce addu bin nawajis, ku riƙe wannan sunnonin nawa da mataunai. Saboda hikimar da yasa aka ce ka riƙe da mataunai, saboda duk abin da ka riƙe shi da mataunanka to da wahala a samu wanda zai iya ƙwace shi. Amma da za ka riƙe shi da gaban haƙorinka, ana fusga ɗaya an tafi da shi kenan. To shi yasa ya ce ku riƙe shi da mataunai. Wa kazalika tajibu tiba'ul jima'i bil kitabi. Haka ne yanzu yake wajibtuwa abu da bin wajen wato da bin ijma'i ta fuskan littafi. Domin shi ma ijma'in malamai sai an zo an zauna an duba mai annabi, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, sannan aka iya yin ijma'i kan wani abu. Wannan shine abin da jama'a kamata su gane. Allah ta'ala, Allah da kansa ya faɗa game da abin da ya shafi ijma'i. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa na saba ma sunnar annabi da kuma koyarwa annabi. Wa nuslihi jahannama, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Kaga nan hanyar mu'minai su ne ijma'i. Mu'minan nan su ne wanda suka zo suka tsayu kan karantar da sunnoyin annabi da ɗabbaka ta da rayata, su ne mu'minai. Kuma mun san su salaf, su ne salaf wanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, qurunul mufaddala duka suna daga cikin almu'minin. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina suna daga cikin wanda ya bi hanyar da ba ta su ba to matsala zai samu. Saboda duk wani alheri idan har na farko ba su gabatar da shi ba to ba yadda za a yi na ƙarshe a cikin al'ummar da ta lalace a ce sun gano wata alheri da al'ummar farko ba su gano ta ba cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Shi yasa haka duk wanda zai gina addini a yau zai gina shi ne akan fahimtar magabatan farko. Kuma wallahi duk wanda kaga bai gina addini kan fahimta saboda za ka samu cewa tambili zai yi, kuma wallahi bacewa zai batar da jama'a zai. Wannan ita ce ka'idar. Da zaran ka saki wannan tafarkin shikenan magana ya kare. Shi yasa za mu ji Allah da kansa ya faɗi ke cewa wallazina ja'u min ba'dihim, sai ce yaquluna rabbana ighfir lana, sai ce wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, sai ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, sai ce rabbana innaka ra'ufur rahim, innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, suna cewa wa'inda suka zo bayan su, wato mumunai da suka zo bayan sahabbai da tabi'ai kenan, suna cewa Allah ka gafarta ma wa'annan sahabban da tabi'an da suka riga ce mu kusakuran da suka yi, Allah ka yafe musu, kar ka sanya gillu, ka sanya kyashi da kiyayya kan sahabbai mu koma muna gaba da su, da magabatan ƙwarai mu koma muna zagin su. Duk lokacin da aka waye gare kaga mutane suna zagin magabatan su, to alama ce da yake nuna cewa al'umma ta riga ta lalace. Wannan ita ce, saboda duk wani alheri shi yasa za ga ba za a gushe ba, za ga ana tafiya na baya na gaba suna fin na baya lalacewa. Saboda dama annabi ya faɗa yake cewa al'ummar nan tawa Allah ya sanya zaman lafiyanta da amincinta da alherinta a farko ne, ƙarshen ta bala'i da musifa ne zai faru. Haka annabi ya ce ba abin da ya rage a duniya sai bala'i da musifa. Da haka wanda ya gane ya gane. To wannan shine. Malam sai ya ci gaba da cewa wa nuslihi jahannama, Allah ya ce za mu kona shi da wutan jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Allah ka tsare mu daga fadawa cikin abin da Allah bai so wanda za ta yi sanadiyyar zuwan bauta. To sai Allah ya ce wa fil hadisi, mala ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, la tajtami'u ummati ala dalalatin, annabi ya ce ba yadda za a al'umma ta su haɗu gaba ɗayan su akan bata. Haka kaga akwai matsala mutumin da zai zo ya tunanin cewa kowa yana kan bata shi kaɗai ne ke kan shari'a, to alama ne da yake na cewa kwakwalwarsa ta samu matsala. Ta ya za a ce duk jama'an gari gaba ɗaya kowa bai gane gaskiya ba, kai ne ka gane? Kowa bai fahimci gaskiya ba, a'a kai ne da ka zo yanzu yanzu nan ka zo ka fahimta. A samu ma wani malami ya zo ya ce a'a su Imam Bukhari da Muslim, sai Ibn Hajar, sai Ibn Taymiyyah, su a'a duk wayannan gaba ɗaya ba su gane komai ba. A'a kai ne yanzu ka zo ka gane cewa a'a ga gaskiya inda take, kuma jama'a su bar wa'ancan da fahimtar su zo su bi ka. In ba matsala ta taɓin hankali ba, ka san ba yadda za haka ya faru. To shi yasa malai yake cewa a wato Ba yadda za a al'umma annabi su haɗu cikin ɓata, sai ki cewa wa alaikum bis sawadil azam, ina umurtan ku da as-sawadul azam. Malamai suka ce as-sawadul azam su ne ahlul haqq, wanda suke kan gaskiya, firqatun najiya kenan. Wanda za a ce musu ta'ifatul mansura, firqatun najiya, wasu ɓangare da suke kan gaskiya, kamar yadda annabi ya faɗa hadisi ke cewa al'umma ta akwai wanda ba za su gushe ba suna kan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum, wanda ya takule su baya da musu, wanda ya saba musu wannan ba matsalar su ba ne da shi, suna kansu wannan gaskiya har sai mutuwa ta same su akan wannan. Annabi ya ce suna nan cikin al'ummata. Ashe kaga a nan abin da yake nufi as-sawadul a'azam kenan. Wa man faraqa al-jama'a, duk wanda ya zo da gangare ya raba kan jama'a kadar shibirin gurgudan kamu, faqad khala ribqatal islam min unkihi, to lalle hakika ya cire wuyan rigan musulunci a wuyan, wato ya cire igiyan musulunci a wuyansa. Ma'ana idan ka zo ka raba kan mutane, ana zaune lafiya, kan mutane ya haɗu akan musulunci, ya haɗu akan sunnan annabi, dare ɗaya ka zo ka ce kowa ya bar sunnan annabi ya bi ka, kowa ya bar magabata ya zo ya bi ka, kowa ya bar karantarwan annabi ya zo ya bi karantarwanka, kowa ya zo ya bi fahimtan annabi da sahabbansa ya bi fahimtanka. Annabi ya ce duk wanda ya wannan to ya tabbatar da ya cire igiyar musulunci a wuyansa, saboda baya nufin al'umma da annabi alheri. Saboda mun zo mun zauna harka ta addini ta haɗa mu, kowa kansa a haɗe yake, addinin nan mun ɗauko shi tun iyaye da kakanni ga yadda ake yi. Dare ɗaya wani ya zo ya ce a'a duk wannan a rabu da shi, ga wata falala wanda za a zo a ɗauka a fahimci addini da shi, kuma ba ta hanyar annabi ba. Ka ɗauko salatin da ba ta annabi ka zo ka ce a'a ga ta ita za a yi, a bar ta annabi. Ka zo ka ɗauko fahimta ta ba ta annabi ba, zikiri ba ta annabi, ka zo ka ce a'a a bar ta annaban a ɗauki naka. Salatin nan fa akwai ta annabi. A'a ka zo ka ce wai kuma kai ga taka a bar ta annabi. Ya za abin da ya fita daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ta malaminka da ya fita daga bakin malaminka ya fi abin da ya fita daga bakin annabi? Ya za a yi wannan abin ya zama? To ya zama tilka idan qismatun diza, tilka idan qismatun diza. Allah ya kiyaye. Malam sai ya ci gaba da cewa wa idza haqqaqat idza wa idza haqqaqta, malam ya ce idan har ka tabbatar da wujubat tiba'il kitab was sunna, wajabcin bin Qur'ani da sunna, in ka tabbatar da wannan shine abin da ake buƙata, wal ijma'i da ijma'i ma zakanna, cikin abin da muka ambata, malam ya ce fattabi'aha, kakka tsaya kai wata wata, ka bi wannan abin da ake buƙata ta Qur'ani da sunna. Wace wazin a'amalaka biha, ka auna ayyukanka, ka auna ayyukanka da wannan littafin Allah da sunna annabi. Yau idan kana aiki, yau ka auna wannan aikin yayi daidai da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, yayi daidai da abin da Annabi ya faɗa cikin Qur'ani, to shi hadisi shikenan ka dace. Amma da zaka auna aikin ka, zikirin da kake bai dace da yadda Annabi ya koyar ba, to kaga an samu matsala. Daga nan za ka gane cewa fa sunnan Annabi ta yi nan, kai kai nan. Daga nan in kana da rabo sai ka gyara. Mala yake cewa was'alil amilina biha fi kulli amalin dini aratahu. Idan kuma za ka yi aiki da sunna annabi, ka ringa neman sani daga wa'inda suka san sunnar. Shi yasa wani yake cewa wa ariful haqqa ta'rifu ahlu, ba yadda za a yi ka gane gaskiya, a'a sai fa ka san gaskiyar zaka san su waye masu gaskiya. Ba za ka san su waye masu gaskiya ba sai ka san gaskiyar. Wa ariful haqqa ta'rifu ahlu, ka san masu gaskiya tukunna, ka san gaskiya kafin ka san masu gaskiya. Sai yake cewa idan ka yi haka, a was'al amilina bi haka, tambayi ma abota ilimi fi kulli amalin dini arata, duk aikin da zaka yi na addini wanda kake buƙata ka tambayi ma abota ilimi akai. Kakka yadda ka ranga yin abu da ka. Shi yasa mai ahali yake cewa wa yas'alul ulama, ya dinga tambayan malamai kuma ya ringa koyi da masu bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin suratul anbiya Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ke cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Idan ba ku san abu ku nema abuta ilimi, kar ku yadda ku yi abu da ka. Domin amfanin ilimi shine a neme shi, idan matsala ta kubce maka ka nemi wata wato ainihin ma'abota sanin abin su baka haske game da abin. Ta yadda yanzu matsala ya same ka ai a jikinka zuwa wajen likitoci kake su baka mafita dangane da matsalarka. To dan me harkan addini da aka zo ka riƙa yi da ka? Wannan shine abin da malam yake nufi. Yace in wafaqa sunna, idan wannan abin da kake yi In ya dace da sunna, idan har ya dace da sunna, fataf'aluhu, in wafaqa sunna fataf'aluhu, idan ya dace da sunna ka aikata shi, wa illa in bai dace da sunna ba fatruku, ka rabu da wannan abu domin ba alheri ba ne. Wala khaira inda Allah fi fi'il biɗa, mala ya ce babu alheri a wajen Allah mutum ya dinga aikata biɗa al-muharrama, wanda take muharrawa, al-makruha da kuma makruha. Nan a cikin aqidan Dan Fodiyo, wanda za mu iya cewa mu a wannan babin kaga ba za mu iya karɓansa ba kai tsaye, shi ya kasa bid'o'i gida-gida a cikin littafinsa Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa. Ya fasa biɗa gida-gida, ya ce akwai biɗa muharrama, akwai manduba, akwai mustahabba, waye waye, akwai hasana. Amma kuma mu annabi ya faɗa mana cikin hadisi ya ce kullu bid'atin dalala, sai ce wa kullu dalalatin finnar. Kowace biɗa bata ce, kuma kowane bata annabi ya ce wuta ne. Kowane bata annabi ya ce wuta ne. To kaga ta annabi za a bako tashi, kaga a nan sai mu nema masa gafaran Allah. Ijtihadi ne waje ya kasa biɗa, mu kuma sai mu ce a'a, ga abin da annabi ya faɗa. Sai yake cewa me? Wala khaira inda Allah fi fi'il biɗa al muharram makruha wa dalilu ala ijtinabil biɗa. Dalilin da yake nuna cewa dole a nisanci biɗa shine qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa man ahdasa fi amrina haza, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amarin namu, ma laysa minhu, wanda babu shi a cikin sa, fa huwa raddun, an mayan masa, wa huwa raddun, an mayan masa, an mayan masa. To sai yake cewa qala, annabi ya ce kullu muhdathin, duk abin da aka kirkiro shi wanda baya cikin addini, annabi ya ce biɗa biɗa ce, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace biɗa bata ce, inji annabi. Wal bid'atu ma laysa lahu aslun fi kitabi wa sunna, biɗa ita ce abin da ba shi da asali cikin littafin Allah da sunnan annabi, wal ijma' da kuma ijma'i. Wa dalilu aidan ala ijtinabil biɗa, dalilin da yake nuna cewa a nisanci biɗa shine ma qad zakarahu an-Nawawi fi sharhi Muslim, shine abin da Imam an-Nawawi ya ambata cikin sharhi na sahihu Muslim. Ga nan tun daga bolin 1 wannan sharhi ga nan muna da ita. To a ciki Imam Muslim ya ambaci jawabin, yayi sharhin sa min ziyadati hasana, daga fuskan ƙarin abu mai kyau, ya'ani qauluhu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata wani abu wanda baya cikin wannan al'amarin namu, fa huwa raddun, amma yasa ay mardudun alaihi ghayra maqbulun minhu, amma yan masa kuma Allah baya buƙata, saboda ya ɗauko abin da ba haka aka tsara ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din, sai ce malami azan bihi Allah, suna da wasu abokan tarayya ne da suke shar'anta musu addini wanda shi Allah bai tsara ba, ai mardudun alaihi ghayr maqbulun. To a nan ina ga saboda kasancewan ba ɗaukar lokaci za mu riƙa ɗauka ba, akwai bukatan barka takaitawa saboda uzurori ne yau da kullun da muke da shi. An jima ma muna da karatu, saboda haka akwai bukatan mu samu guri a nan mu tsaya. Karatun dama na ce za mu riƙa yi na minti 30 30 insha Allah ta'ala, ba zai riƙa ɗaukar lokaci ba saboda mutanen da suke amfani da data. Haka akwai bukatan kuma a tsare-tsaren wannan karatun namu za mu riƙa kwadaitar da mutane domin su riƙa ba da gudunmawansu, saboda na farko akwai ayyuka da ake ta boosting ɗin wannan shafin. Muna biyan kuɗi duk sati da bai gaza ₦5,000 ba domin a boosting ɗin wannan shafin ya ɗaga ya kai matakin da jama'a ko ina kake a duniya za ka yi amfana da wannan shafin. Kamar yadda wancan tsohon shafin muna da mutane sama da 200,000. To muna buƙatar wannan shafin shi ma ya ci gaba da tashi, amma ka san ba zai yiwu ba ta yadda aka yi ma yanzu kake iya kallon karatu, kuɗin da aka bibbiya ne shafin ya ci gaba da wannan, da kuma datan da ake amfani da shi. Duka wannan sai jama'a sun tallafa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu. Kamar yadda kowa ya sani, mu ɗin nan muna da tsare-tsare, kuma Allah ya da ci gaba da karatun nan za ku jijji. Akwai account number da muke da shi wanda zai ke da buƙatan zai iya taimakawa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa, zai iya ta wannan account ɗin namu ta foundation ɗin nan da muke da shi. Foundation ɗin ya haɗa taimakon marayu, gina harkokin da'awa da sauran taimakon gajiyayyu, wanda tun da azumi da muka yi abubuwa ba mu sake wayan foundation ɗin ba. To.
Amma yanzu akwai babban lamari mai girma da za mu zo za mu bayyana ma jama'a, wanda ya kamata jama'a su ba da nasu gudunmawa. To amma yanzu dai a gurguje, kafin mu zo zuwa ga wannan karatu na gaba za mu yi jawabi. Akwai wanda yake buƙata zai iya bayar da tashi a wannan account number ta foundation, 000 guda uku sai 9899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Mutum zai iya ba da nashi gudunmawa. To ana ga akwai buƙatan a ma mutane posting nashi insha Allah ta'ala. Ina ganin zan yi posting nashi a section, comment section, saboda masu bibiya su iya samun shi cikin sauri kafin mu rufe karatun. Insha Allah ta'ala. Yawwa. To ta wannan insha Allah za ku iya samun shi. Yawwa. To yanzu za a gan shi a comment section. Duk wanda yake so ya ba da tashi gudunmawan, to zai iya ɗaukan account number daga nan a comment section. Mutum sai ya ɗauka ya ba da abin da Allah ya bashi. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Da haka sai a tara zuwa goben Allah ya da za mu ci gaba da darasi na biyun Allah ya da. Subhanakallahumma bihamdika. Ayi ƙoƙari a sharing ɗin karatun saboda mutane su amfana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.